Ake ciki an ƙare. Ka san aikin ka ko?
Eh.
To yau ba shi nake so ka yi ba.
Shikenan.
Yau ba bandit zan sama ka ba. Kawai ka fita, duk wanda ya sake da salularsa. Kawai ta zama ba ta ba, ta zama tamu.
Haka za a yi.
Ka gane? Eh mana. Ka fita.
Eh, haka za a yi.
Eh, nan Sabon Gari duk ta saka buka haka, tashoshi haka, ko lokacin aka tsaya, in ka ga mutum ya yi wasa ko aka kuma zai ko iya ne iya wuya, ta zama ba ta shi ba, ta zama tamu.
Da yau za a ƙoƙarta fa.
Ka ita ina Ba
Za a san yadda aka samu kaya fa.
Yauwa, ni ma ba zama zan fa, zan fita.
Ga shikenan.
Yaran zamani, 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 sai dai ƙarya.
Magajiya! Magajiya!
Na'am, malam.
Yaki! Yaki! Ta!
Malam, lafiya? Na ji kana kwala min kira. Me yake faruwa ne, malam?
Ba wani maganar lafiya a nan gurin.
To me ya faru?
Ba wani maganar lafiya. Ina kuɗi na?
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina kuɗi na?
Wallahi malam, ban taɓa maka kuɗi ba.
Ya baki taɓa kuɗi ba?
Wallahi malam, ban taɓa maka kuɗi ba. To a ina ma ka ajiye su? Kai da ka sa kuɗinka a aljihu, ya zan in zo kana
A ni ba aljihu na sa ba. A nan na sa kuma da ke a gurin nan.
A'a, wallahi malam, ni ban san an yi ba. Aje.
A gaban ki ba aka sa kuɗi aka komai.
Wallahi malam, ban san inda ka saka
To sai dai in yaron malam ne ya ɗau kuɗin nan.
A'a, wallahi yaron malam bai shigo gidan nan ba kwata kwata, tun safe raban shi da gidan nan. Tun da ya fita bai ƙara dawowa ba.
A ba kya son laifinsa.
A'a, wallahi ba za ka ɗora masa ba kuma.
Ba kya son laifinsa.
Tun da ya fita Wallahi malam, nake gaya ma, bai dawo gidan nan ba.
Sai dai in yaron malam ne shigo gidan nan.
Wallahi ba ruwan yaron malam.
Yau tun da aka mun haka. Kin ce dai ba yaron malam ba ne. Kin ce dai ba yaron malam ba ne.
Ba yaron malam ba.
Kada in je in yi abin da na ga dama, ke kin san ni ne.
Wallahi ba yaron malam ba ne ba. Akan me zai ɗaukan maka kuɗi bai ajiye ba? Ba ruwan yaron malam. Ka je binciki kuɗinka.
To yau Yau an taɓa marmara ta cikin kabari. Marmara kabari, kin san dai da take. Duk inda zan je yau sai na fito da kuɗin nan. Ni kin san ban da mutunci. Yauwa. Kuɗin marayun za a taɓa?
To ni dai na sani dai malam, ba ruwan yaron malam.
Shikenan, yau an taɓa yana gaban dutse. Za a ga ina
Ilimi gare su, boko da addininsu, yaran za.
Sanata, lafiya ka shigo min gida ko sallama babu?
Kamar ni sabon DPO ne da aka kawo na yaran zamani, ni zan je mai da tsarin da muke yanzu ce mu ba haka ba. To me yake nufi da mu?
Ok, ba damuwa, za mu ɗauki mataki yanzu yanzu nan. Ka mun kwamishina. Hello kwamishina, kana ina? Ka zo ofis ɗina yanzu yanzu. Ok.
Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun canza kuma sun lalace.
Magajin malam, ina sako na? Ya na ga nuna bara ka shigo min gida. Eh, ina sako na ce?
Allah malam, akwai matsala.
Matsala?
Akwai matsala. Ai na je kantin nan an ce autan malam ya.
Eh?
Ya karɓi taliya huɗu, makaroni huɗu, shinkafa kwano huɗu, kuma ya karɓi 4,000.
Ban ji ba, autan malam kace kake mu magana fa.
Bas ya je ya karɓi abubuwan nan.
Yanzu daga fito da shi? Daga fito da shi? Shine zai aikata mun wannan ɗanyen hukunci? Ya haɗa mun wannan lissafin?
Kuma ya ƙara har da 4,000 ma ya 4,000.
Da 4,000?
Bacin kayan da ya karɓa.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yana ina?
A yanzu malam neman sa ne wahala.
Ko?
Inda za a samu.
Shi sa daga tun da ya tafi shikenan bai dawo ba.
Baka ga tun da aka saka bai zo gidan ba ma.
Autan malam ni ya taba, ni ya ƙara yi wa wannan abun. Ba komai. Allah ma albarka, ka ji ka je ka je ka.
Kuma malamansu ba sa tarbiyarsu, sun bar su sun Lalace.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Your Excellency, ga ni na zo.
Yanzu kwamishina, wulaƙancin ya wuce kan mutanen gari ya kan mu. Kamar ni yanzu a dinga ciwo mutunci. Yaro ƙarami ya zo ya ci mutunci sanata na.
Me ya faru, Your Excellency?
Kun kawo wani sabon DPO ya taɓa mun sanata na. To ya kamata a ce kun ɗauki mataki da kanku, idan ba haka mu za mu ɗauka da kanmu. Domin idan mu muka tashi ɗauka, abun ba zai da kyau ba.
Za mu ɗau mataki a kansa insha Allah rabbi.
Ok, ya kamata ku ɗauka.
Za mu ɗau mataki a kansa.
Ya kamata. Sun yi magana da shi akan cewa za a yi alƙalla, kuma ya nuna ba zai yarda ba. Me yasa haka? Mun ba ku kuɗi ne domin ku ringa mana haka?
To insha Allah za mu ɗau mataki a kansa. Insha Allah rabbi, Your Excellency, a yi haƙuri, za mu ɗau mataki a kansa da gaggawa.
Ok, ya kamata ku ɗauka.
Za mu ɗau mataki.
Ya kamata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Barka da akar makalla.
Malam.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Ya kuma yanayin gari?
Alhamdulillah.
Yawwa, dama ba komai ba ne ya kawo ni nan gurin.
Na'am.
Na ji ɗanyen hukuncin da autan malam ya mun a wannan kanti.
Na'am.
Kuma ba ni na aiko shi ba.
Na'am.
Don haka na ɗau wannan hukuncin da ya mun, don yanzu haka ma neman sa ake.
Na'am.
Ba a gan shi ba.
Na'am.
Yawwa, na ji ɗanyen hukunci. Dama mu mun saba business da ku, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Yawwa, wannan na ji ɗanyen hukunci, ba ni na aiko shi ba. Daga yau zuwa gobe zuwa har can abada.
Na'am.
In dai ba ni na ƙara aiko jikan malam ba.
Na'am.
Kai wanda a ƙara ba kaya.
Na'am.
Yawwa, ka ƙara ba kowa kaya. Dan autan malam ba ni na aiko shi ba. Zuwa yayin mun ɗanyen hukunci ya tafi ya shege ni. Yanzu ina so a mun lissafin kuɗi na nawa kama gabaki ɗaya, har wannan ɗanyen hukuncin da ya mun a haɗa gabaki ɗaya, haɗa lissafin ke bi na.
To bari in lissafa.
Yawwa sai.
Malam, na haɗa lissafi, kuɗinka naira 34,000.
Eh?
34,000.
Eh? 34,000 na ji kana lissafi ba.
34,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina zuwa. Ina zuwa. Yanzu yanzu nan ina zuwa.
Ina masu sha'awar wasa bakinsu da kayan kwalamushiyar ta shere? To ku zo ga albishirinku. Abban Sadiq shi yake kawo muku da haɗe-haɗen alawuka, kai har da cakuleti, kwakumeti da goruba, kai har da biskit, alawan madara, mut pie, donut, kullisuwa. Abban Sadiq farin cikin masoya ba a nan ya tsaya ba, kai har da iloka da jirin kala-kala. Don haka masu nema akwai dilebirin da zai kawo muku duk inda kuke buƙata. Ga masu neman ɗaiɗai ko sari, Abban Sadiq farin cikin masoya yana zaune a unguwan matasa da ke Daɓai, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07088515682 ko kuma 07084807906. Kar ku manta, Abban Sadiq farin cikin masoya, nema a bani in taɓa.
Zamani. Yaran zamani. Yaran zamani.
Ina shaida kowa da ƙaddararsa rayuwa. Ni ke ce babu ke ba za na yi murmushi ba.
Kai! Yanzu ke dan Allah dan annabi magajiya, yanzu a haka na reni wannan yaron. Au abinda duk gaba tarbiyyar ma da na gabaki ɗaya, watan haka ce sakayyarta. So kike a zage ni a garin nan? Eh, a wannan garin ne yaran zamani so kike a zage ni? Eh, ni mai tarbiyyarwa kuma ni mai koyarwa. So kike a zage ni? Ya shigo da wannan abu kayan jujal yanzu, haka zamanin ya canja yanzu. Eh, to in ban fi ƙarfin gidana ba ina zan fi? Eh, in ban fi ƙarfin gidana ba ina zan fi? Eh, ce
Haba dan Allah dan annabi malam, ni na gaji da wannan abin da kake yi min. Jiya ka yi min, yau ka faɗa kansa. Ya riga ya zo a yaron zamani, dole sai an yi haƙuri da shi. Ka je kai ta addu'a, ni ma addu'a nake masa a kullun ne, salawatu biyar addu'a nake yi masa. Haba dan Allah malam. Haba dan Allah malam, ni ban ga abin da yayi ba, amma ka ce yau yayi kaza, yau nayi kaza. Haba malam, ni wallahi ba zan wannan ɗinsa ba. Ya zo a yaran zamani, gara yayi. Kowa shashalawarsa yake yi.
Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani.
Ya lissafin mu da kai?
Shi ne bari. Wallahi na san akwai wasu kuɗi da ke bi na, amma Jos ina jiran wasu kuɗi ne su shigo min haka. Amma kar ki damu, za ki ji alert.
Ok. Ka san fa bani da mutunci. Wallahi in baka fito min da kuɗi na ba sai na haɗa ka da oganka ya maka rashin mutunci. Ka san ƙaramin aiki na ne wannan.
Ha ba babbar yarinya, ai ba sai ta kai ga haka ba. Insha Allah yau yau ɗin nan za ki ji alert.
Ok. Ka nemi zaman lafiya yanzu. Ina nan ina jiran ka.
Ok, to shikenan, amma yanzu dan Allah ki dan je ne saboda abba na zai fito, bana so ya ganni tare da ke.
Ok. To shikenan, sai an jima, ina nan ina jiran ka.
Ha ba baba, na rantse da girman Allah baka isa ka hana ni kiɗa ba. Don kwanan nan ma DJ za mu dawo yi. Ganguna yanzu nan na fara shigowa da su gidanka. Na rantse da girman Allah kawai ba za a hana mutane, za a hana mutane nishaɗi. Na rantse da girman Allah ba zai yiwu ba.
Ka ci ubanka, ka ci ubanka, ka ci ubanka, ina ma magana kana ji.
Sai ana mu wannan cutar. Wallahi fim ma za mu fara mai suna Yaran Zamani. Yanzu yanzu nan aka fara wallahi Allah. Wallahi kayan speaker ma zan je in haɗo. In ana zuwa ana kira na DJ muna.
A lallai watanni malam mai zamani mai 68 mul dubu iyaka tafiya a gidana ake irin wannan abun. Ko wannan yaran zan yi tsayuwar dare a kansa, dole ne zan ja man wurdi.
Da dai ya fi surutun da kake yi malam.
Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani.
Ke Allah lafiya, kin zo ko sallama babu, ko baki ga mutane a gurin bane?
An iya ɗin kuma kuɗi na na zo karɓa. Saboda kwana biyu na ji ka shiru har ma ka canza wurin zama. To a duk a tunaninka ba zan gane inda kake ba, to wallahi kuɗi na za ka bani. A yau ɗin nan baran bar wurin nan ba sai da kuɗi na.
Ke ni za ki ce wa wannan abun? To ki je ki turo duk wanda za ki turo, an cinye kuɗin. Ko baki ji ba, an cinye, ki je ki turo duk wanda za ki turo.
Wallahi ƙarya ne, in kuɗin nan sun cinye Allah ya tsine min, na rantse da Allah sai ka ban kuɗi na. Ni Sadiya ka isa.
Ya aka yi ni da Allah fita a nan za ki zo ki dinga mutane wannan haukan. Mai gida za ki dinga gaya wa'annan maganganun ne? Zan cin miki yanzu yanzu nan wallahi.
Kai ƙaramin ƙwaro, ba da kai nake ba, da uban gidanka nake yi. Ni ba ta kai nake yi ba, yawwa.
Ke ba za ki dinga ɗaga murya a nan gurin. An cinye kuɗin, ki je ki turo duk wanda za ki
To wallahi baka isa ba sai ka biyan kuɗi na.
Ai yanzu ni na yi lalacewar da wata mace za ta maran. To bari in baki sako, ki je ki kawo mai gidan naki.
Yan uwa ga sun koma ayyuka.
Ba wai VIP.
Eh, wanda yaran zamani wani.
Kota kawai, kota.
On duty.
Ana cikin aiki, yan kyamara har kyamara za ta rufe. Ba ka haska ba. A kyamara za ta rufe ba saboda ka san.
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Me kika ce?
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Ina al'ummar Kanon Dabo, ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban.
Ɓangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu ƙamshi da omon wanki, kifin gwangwani domin tada komaɗa.
Bangaren mata 'yan kwalisa, an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni.
Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa.
Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanon Dabo Najeriya.
Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 07083239413 ko kuma 09167053224.
Albarka Provision Cosmetic and Jewelry.
Shi ne ya dace da buƙatunku na yau da kullum.
MG Boy Recorder. MG Boy Recorder. MG Boy Recorder.